الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga ma'aiki Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinmu mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa. Musulunci addini ne da ya zo da rayuwa baki ɗayanta. Musulunci ba shi ne mutum kawai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, sauran abin da ya shafi rayuwarsa ta yau da kullum kuma ya aikata abin da ya ga dama ba. A'a, musulunci aƙida ce da shari'a. A shari'an nan akwai ibada, akwai mu'amala. Aƙida ita ce imani, ka yadda da abin da Allah ya wajabta a yi imani da shi, ka gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Sannan kuma shari'ar Allah ta ɓangaren abin da za a bauta masa da shi, ka bauta masa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Sannan akwai abubuwan da suke mu'amala ne. A cikin mu'amalan nan da ibadar duka akwai abin da yake wajibi, akwai abin da yake mustahabbi, akwai abin a ibada ne, akwai abin da yake a babin ladabi, shine abubuwan mustahabbai. A abubuwan mu'amala shi ma akwai al'adab. To ‘yan uwa musulmi, yau abin da za mu tattauna wani lamari ne da mutane ba su cika bashi muhimmanci ba, ana ganin ba komai. Kuma gaskiya ne, idan mutum yana zaune a garin musulmi, garin da mafi yawan al'amuran da suke riƙe rayuwar mutum musulmi ne suke gudanar da su, to yakan saki jiki, baya damuwa da me yake faruwa a wasu wurare. Tsokaci yakan zo ko kukan mutane yakan zo akan wasu al'amura, ko a babin kasuwanci, a kasuwa wajen saye da sayarwa, ofisoshin gwamnati, abin da ya shafi ayyukan mu'amaloli, kamfanoni, yadda ake mu'amala da mutane, da dukkan ayyuka dai da mutum yakan yi mu'amala da su a rayuwarsa. To daga cikin ɓangarorin da suke da muhimmanci a yi faɗakarwa a kai, kuma mutane ba su damu da shi sosai ba, shine abin da yake aukuwa a mayanka ta ɓangaren halatta wa musulmi naman da za su ci. Da yawa daga cikin waɗanda suka shiga wannan fage na aiki irin wannan, wanda hanyar neman abincinsu shine su yi aiki a kwata inda ake yanka dabbobi a halatta wa musulmi su ci, da yawa daga cikin masu wannan, ba zan ce ba a bibiyarsu ba, amma la'alla za ka ga mai bibiyar ma yana buƙatar shi ma a karantar da shi abin da zai bibiye su a kai. Harkar yanka na dabbobi yana da ladubba, wasu wajibai ne, wasu kuma mustahabbai ne. Duk mutumin da zai aiki a kwata wurin da ake yanka dabbobi don a halatta wa musulmi su ci, to yana da buƙatar ko wajibcin ya je gun malamai a zaure, a zaunar da shi, a ɗauko babin da ake magana akan waɗannan abubuwa a koya masa, ya san cewa ga yadda ake yanka, ga ladubban yanka, ga wajibin abin da ake cewa yanka, abin da in ba a same shi ba yankan bai yi ba, wanda idan yanka bai yi ba to bai halatta, akwai halin da zai zama bai halatta musulmi ya ci ba. To kuma duk wannan abin yana da alaƙa da imanin mutum da tsoronsa ga Allah da kuma muraƙabar da yake wa Ubangiji. In ya ɓuya a lokacin da yake ayyukan nan, babu mai ganinsa, ba sarkin kasuwa da yake bibiya ya gani, ko kuma a lokacin da zai yanka, waɗannan ladubban a tabbatar da yana bin su, babu mai zuba ido, to shi ɗin ya ji tsoron Allah cewa wannan abin da yake yi shi ne hanya ɗaya da Allah Ya shar'anta mana a halatta wa musulmi su ci wannan yankan. Inda kawai samun naman ne, mutum in ya ga mushe akan titi zai iya ɗauka ya ci, amma Allah ya hana mu cin mushe. Duk abin da yake mata hatfa anfihi, ya mutu da ƙashin kansa, ba yankawa aka yi ba, to haramun ne a ci shi. Ko duk abin da ba a yanka shi ta hanya ta shari'a ba, to haramun ne a ci shi. Wannan yana nuna maka muhimmancin wannan aiki da masu irinsa suke yi, lalle a ilmantar da su kuma a ɗora su akan hanyar irin waɗannan abubuwa na ladabtarwa da shari'a ta zo da su. Yaya ake yin yanka a musulunci? La'alla wani zai ce, yanzu wannan har ya kai ai huɗu ba a kansa. Yana buƙatar ka kai ziyara inda ake yankan dabbobi da musulmi suke ci, ka ga yadda ake yankawa da idanka. La'alla wannan zai gaskata maka ka ji cewa akwai buƙatar a irin wannan magana. Hakanan gidajen da ake sayowa musulmi kajin da suke ci, wanda a lokacin za a ɗauka a je a yanka, suna buƙatar a ilmantar da masu irin wannan aiki ladubban yadda ake yin yanka. Wani abun in ka ga yadda ake yi, wannan ya guntule kai, wani ma dukanta ake da ƙarfi a wani wurin. Yadda waɗanda ba musulmi suke ba a wani wuri, yadda waɗanda kai ba musulmi ba suke yi a wani wurin, sai ka ga wani guri in ka je a gun musulmin sai ka ga babu bambanci da yadda wasu waɗanda ba musulmi ba suke yi. Don mene? Saboda an kau da kai daga wannan aikin, ba a kula shi, ba a damu da a tura wanda zai lura da wannan abun kuma ya zama malami ne da ya san ya ake yin wannan al'amari. ‘Ya'yan uwa musulmi, kada mu cinye lokacin da yawa. Daga cikin waɗannan ladubba na yanka, kamar da na kira su ladubba ba saboda wai mustahabbi ba ne, a'a, a cikinsu akwai abin da yake wajibi ne, a cikinsu kuma akwai abin da yake mustahabbi ne. Na farko, wajibi mai yanka ya zama musulmi ko kuma ya zama daga cikin ahlul kitabi. Allah Maɗaukaki ya halatta mana cin abincin ahlul kitabi, malamai kuma sun fassara wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ta'am ɗin abin da ake nufi da shi azzaba'ih, shine abin da suka yanka. Don haka ya halatta, sai fa idan mutum ya shaida in a gabansa aka yi sun faɗi sunan wani ba Allah ba wajen yankan, ko kuma kashewa suka yi ba yankan ba. Amma in dai baka san yadda aka yi ba, ido rufe, to kar ka yi binciken waɗannan al'amura. Ya halatta a ci yankan musulmi, ya halatta a ci yankan Ahlul kitabi. Na san wannan ba mahalli ne dai na saɓani ba, amma za ka ji ‘yan ƙananan abubuwa wani lokaci wasu suna ambatarsa, ba sai mun tsaya a kansu ba. Abu na biyu daga cikin waɗannan ladubba, ko in ce kafin in kai abu na biyu, daga cikin waɗanda ya halatta su yanka, ko namiji ko mace ko yaro ƙarami, in ya kai munzalin da zai iya yin abu cikin natsuwa da hankali, shine mumayyizi, da wanda ya ɗan kai shi ko da bai balaga ba, ɗan shekara 10 in an yarda da hankalinsa, inda mumayyizi daga shekara 7, wanda ya kai shekara 10, 11, yana da nutsuwar da zai iya wannan aiki kuma ba zai firgita ba, to zai iya yanka in an koya masa yadda ake yin yankan. Ladabi na biyu, fuskantar alƙibla. Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana kyamatar duk yankan da aka yi ba a kalli alƙibla ba, kuma sahabbai ba su saba masa akan wannan ba. Malaman fiqh suka ce wannan kamar ijma'i ne akan lalle yana da muhimmanci duk mai yanka to ya kalli alƙibla. Kamar da za mu zo mu magana akan nau'o'in dabbobin, kowanne ga yadda ake kwantar da shi kuma a yi nasa yankan. Abu na uku, wajibcin kyautatawa a wurin yanka. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta kyautatawa akan komai, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a hadithi ingantacce: fa idza qataltum Fa ahsinul qitlata, don haka in za ku kashe, to ku kyautata kisa. In ba a Musulunci ba, babu wannan hukuncin a wani wuri. In za a kashe wanda ya cancanci kisa saboda ya aikata abin da hukuncin kisa ya hau kansa, to shi ma an wajabtawa mai aikin aiwatar da wannan kisa, wato hauni, ya aikata kyautatawa a kisan ɗan adam ɗin da ya cancanci a kashe shi. Shine abin da ake nufi. Shi yasa kun ga mu a Musulunci, ko a jihadi, an hana abin da ake cewa muthla. Muthla shine idan an kashe kafiri, a gutsutsura jikinsa, ko a yanke kunne daban, a kwakwale ido, a fafe ciki. Wannan haramun ne, ko kafiri jikinsa kai masa a addinin Musulunci ko a jihadi. Abin da ake so a yaƙi kawai a raba shi da rayuwarsa, to sai ka bar shi. Ba a yin abubuwan wulaƙanci da mukan ga waɗanda ba musulmi ba sukan yi wa jikin musulmi ko kuma jikin abokin gaba su dai da suke yaƙi da shi. Wannan haramun ne a Musulunci. Kuma Musulunci shari'a ce, ba son zuciya ba ce. Ba kai ne zaka ce tunda sun mana haka mu ma mu rama irinsa. A raba su da rayuwa, a tsaya haka idan yaƙi ya kama. Abinda Allah Maɗaukaki ya wajabta, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ambatawa anan kenan, yace: "Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibhata." Haka nan idan za ku yanka dabba, to ku kyautata yankan. Har ya ambata ya ce: "Wal yuhidda ahadukum shafrata", ɗayan ku ya wasa abin yankansa, wato wukarsa da zai yanka da ita. "Wal yurih dhabihata", saboda ya hutar da dabbarsa. Dabba tana hutawa in ran ya fita da wuri. Shi yasa ake son a yi amfani da wuƙa mai kaifi sosai, yadda ana sawa daidai wurin nan da nan zaka gama, sai ran ya fita da sauƙi ba tare da ta sha wahala ba. In dabbar da za a yanka a ci an wajabta maka ka ji tausayinta, ya kai ɗan uwa, me zai kai ka kuma ɗan adam ɗan uwanka kai masa azaba irin yadda za ka cuce shi? Ina maganganu da ake yawan yi akan abin da ya shafi duka a makarantu, corporal punishment, da za a samu wani da waya a yi masa dukan da ko dabba ba a yi mata. Ku duba abin da aka halatta a ci namansa, an umarce mu mu kyautata. To yaushe wajen ladabtawa kana so mutum ya tashi mutumin kirki, kuma za ka ƙaiƙasar da zuciyarka, ko in ce ka ɗora ƙaiƙasasshiyar zuciyarka akan jikinsa? Ya kamata a kiyaye waɗannan. Masu makarantu a riƙa kula cewa ɗan adam ƙimarsa tana da muhimmanci. Wani za a raba shi da hankalinsa garin firgitar da zai a irin wannan dukan. Duk da dai wannan ba shine zancen mu ba, wani lokaci a yi shi. Amma na kalli maganar muhimmancin abin da za a ci namansa, an wajabta mana cewa mu kyautata masa, to ina ga ɗan uwanka musulmi ko ɗan adam? Abu na hudu, ambatan sunan Allah. Wannan wajibi ne mutum ya ambaci sunan Allah. Kuma me ake cewa a wurin yankan? Bismillahi kawai za a ce, ba a ƙarasawa da Arrahmanir Rahim. Ba za ka zo yanka ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim ba, wannan an saba wa ka'ida. Ka'idar ita ce bismillahi wallahu akbar, kabbara ake karawa, babu Arrahmanir Rahim. Don in ka ce Arrahman, kana zancen mai rahama, Arrahim mai jin kai. Yaya za ka yi aikin raba wani abu da rayuwarsa kuma ka kawo zancen jin kai? Don haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce a ambaci bismillahi kawai, ba a karawa da Arrahmanir Rahim. Allah maɗaukaki yana faɗi: "Fakulu mimma dhukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin." Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa in kun kasance muminai. Ashe kenan abin da aka sani daga muminai shine yankansu ana yin sa ne da sunan Allah. Allah kuma ya hana mu, yace: "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq." Kada ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba. Ma'ana ko an ambaci sunan gunki ko kuma an yanka ba tare da ambatan ba, duk waɗannan abubuwa wajibi ne a kiyaye kar a ce su. Sharaɗi ne wurin ambatan, ana ambatan sunan Allah ne yayin nufin yankan, ma'ana yayin da ka miƙa hannunka za ka ɗora a kan maƙogwaron dabbar, Da za a yanka, to a lokacin da za ka fara gigarawa za ka yanka, to sai ka ce bismillahi wallahu akbar. Kada yayin da aka fito da dabbar ana kwantar da ita a lokacin ka ce bismillahi, ka yi wani zancen, ka ba da umarni da wani abu, a samu fasili, sannan kuma kawai ka yanka ba tare da ambatan sunan Allah ba, wannan ka ɓata. Dole ya zama ambatan sunan yana gwame a lokaci guda da abin da za ka aikata na wannan yanka ɗin. Abu na biyar da gaggawa, inharu dami, lalle a zub da jini, ma'ana jini ya kwarara. Malaman fiƙi duk sun ambaci wannan, sai jini ya kwarara. In ka yanka dabba ya zama ta mutu, jini bai zubo ba a ƙaiƙashe, to wannan bai ba, kuma ba za a ci wannan ba, ta zama mushe. Wajibi a kula da irin wannan. Wannan abin da muke ambatawa, ya 'yan uwa musulmi, tambihi ne akan dan dai shari'a ta zo mana da abin da yake sauƙi ne ga al'ummar musulmi, ba a son bincike a kansu, ko in ce kai ba a ɗora maka kai bincike ba, amma shugaban al'umma daga cikin wajibcinsa ya naɗa wakili da zai kula da irin waɗannan wurare. Amma in kai ne ka je kasuwa, kar ka tsaya kana tambayar mai sai da naman, to ya aka yanka wannan, ya aka, a'a. Sauƙi ne na shari'a, ka sai naman ka ka tafi. Irin yadda dan ka ga ruwa kana wucewa ba sai ka tambayi wannan ruwan da aka zubo mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba ne, ba komai. Muddin baka ga najasa ƙuruƙurunta ba, baka ji wari ba, baka ga launi ya canza ba, kuma sannan baka ga ainihinta ba, to kar ka ɗora ma kanka cewa najasa ce. Don haka in muka kula, wannan akwai sauƙi a shari'a, amma dai ana faɗan wannan ne domin wajibi ne mai shugabanci ya tura wakilin da za a tabbatar da ana yin abin da ya kamata. Nama nawa ake shigo da shi daga ƙauyuka na wata dabba da ta mutu ba a san waye kashe ba, a ɗoro a jaki a shigo da saniya, wata ta faɗi a bakin titi ta mutu, ana gani mushe ce, wani ya ɗauka kawai ya feɗe ya kawo, ba tsoron Allah, a kai wa mutane kasuwa a sayar ana ci. Waɗannan abubuwan, banda abin da yake tattare da su na maganar lafiya, wanda shi ma wajibi ne a kula da shi, to a shar'ance kuma duk abin da ba a cika waɗannan sharuɗa ba, shi ma bai halatta a ci shi ba. Abu na shida, bambancewa tsakanin yadda ake yanka ko soke raƙumi da yadda ake yanka sauran dabbobin da ba raƙumi ba, kamar shanu da tumaki da raguna da awaki. Raƙumi ana yanka shi ne, ko in ce ana soke shi ne a tsaye, yana tsaye, kamar da Abdullahi bin Abbas ya fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa fadhkuru smallahi alaiha sawaf, ku ambaci sunayen Allah ko sunan Allah a kansu. Ya fassara wannan sawaf, ya ce abin da ake nufi ya zama cewa tana kan ƙafafu guda uku, ƙafarta ta hagu kuma a ɗaure ta. Ma'ana in za a soke raƙumi sai a samu ƙafar hagu, ƙafar hagu ta gaba. Mu a Hausance mu ana cewa ƙafa ta gaba da ƙafa ta baya. A Larabci ƙafafun gaba to sunan hannu ake ba su. Hannu, in an ce hannun raƙumi ana nufin ƙafafunsa na gaba. Duk dabba mai ƙafa huɗu, to na gaban sunayensu hannaye, na bayan kuma ƙafafu. To sai a haɗa ƙafafun da ta gaba ta dama da guda biyu na baya, sai a sake su, kar a ɗaure. Ƙafar hagu kuma ita za a ɗaure ta, a yi masa da baibayi, a saka a wani don kada ya gudu. To yana tsaye a haka sai a soke maƙogwaron, a samu mashi ko wuƙa mai kaifi da tsini da za ta shiga ta yanke inda ake buƙatar a yanke na maƙogwaro da kuma wato jijiyoyi. Dabbobin da ba raƙumi ba, an yi saɓani dangane da saniya, musamman saboda ko idan tana da ƙarfin da akwai wahala a kwantar da ita. Wasu malamai suka ba da fatawar halaccin a yi mata sokewa irin yadda ake soke raƙumi, amma a asali kwantar da ita ake. A asali yadda shari'a take shine ita ma a kwantar da ita, ya zama a kwantar da ita gefen kan yana arewa, Yadda mai yankan zai ɗauki ƙafarsa ta dama ya ɗora daidai kan wuyan daga ƙasa, sai kuma ya samu damar dafewa da hannun hagunsa ya dafe kan ƙahon, sai amfani da hannunsa na dama ya ji daɗin yankawa, saboda da hannun dama ake yin wannan aiki. Sai ya zama an fuskanci alƙibla da ita, kan yana kallon arewa, ƙafafu suna kudu, kuma ana ba yadda ake sanya mamaci ba. Mamaci kansa ana sanya shi kudu, fuskar tana kallon alƙibla, mutum kenan. Amma in abin yanka ne, za a sanya shi yana kallon kan yana arewa, ƙafafu kudu, fuska ko jikin yana kallon alƙibla. To haka za a yi wa tunkiya, haka za a yi wa rago, haka za a yi wa akuya da sauran ƙananan dabbobi. Akwai saɓanin malamai akan kaji, su akwai wani abu da ya zo umarni ƙuru-ƙuru akan haka. In an samu dama an yi haka fa hasanun, kamar da malamai suka ambata yadda ake inda zai yiwu a kwantar da ita kamar da dai muka saba ana yi, a kama fuka-fukin a take da kafa, yadda dai ba za a wahalar da dabbar ba. To daga cikin waɗannan ladubba a lura da waɗannan. Wane ne ya damu da wannan zai je kwata ya tabbatar da ana yi, ko ya je ga mayankar da zaka je ka sayo kazar da zaka ci a gida, shin masu wannan yankan suna bin waɗannan ladubba ko ba sa bi? Wannan shine ya jawo mu yi tambihi akan waɗannan al'amura. Ya uwa musulmi, shari'ar musulunci babu abin da ta bari. In kana jin irin waɗannan hukunce-hukunce, za ka zo ka ci a ashe kenan dai musulunci komai yana cikinsa. Musulunci ba a iya masallaci yake ba, ka zo kai sallah, Allahu akbar, assalamu alaikum, ka fita. A'a, yana nan tare da kai a gidanka yadda za ka zauna da iyali, yana nan tare da kai yadda za ka yi tarbiyyar 'ya'yanka, yana nan da kai a ofishinka a matsayinka na ma'aikaci, yana nan tare da kai a kasuwa, yana nan tare da kai a matsayinka na lebura, yadda za ka yi wa mutane aiki, kar ka cuce su, kar ka yaudare su. To haka nan mai yanka wa mutane dabba, ka san abu kaza ba shi da lafiya, ko wannan dabba tana ɗauke da cutar da za ta iya yaɗa wa mutane wata cuta a jikinsu, to haramun ne ka bar wannan abun ya shiga kasuwa wani ya saya kuma a yaɗa cututtuka a tsakanin al'umma. A matsayinka na musulmi, wajibi ka ji a jikinka cewa la'alla wannan abun da zai iya aukuwa marar kyau sakamakon wannan abun da ka sako shi cikin jama'a zai iya shafar gidanka, zai iya shafar kai kanka rayuwarka. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, ya kuma taimake mu akan yin abin da ya dace a mahallin da ya dace. Akwai wata faɗakarwa da na so in yi ta sakamakon buƙatar hukumar alhazanmu na jihar Jigawa, hakanan kuma a hukumomin alhazai suna faɗakarwa. Jiya a wurin karatu na fara wannan tambihi. Abubuwa sun canza dangane da abin da ya shafi biyan kuɗin haji, shi yasa suka buƙaci a faɗakar da dukkan wanda yake mai niyyar yin aikin haji. Kuma wannan mahallin a mahalli ne da in an yi irin wannan faɗakarwa a kansa, cewa bana an sanya ranakun da za a daina biya daga yau ɗinnan saura kwana 49, daga jiya saura kwana 50 a rufe ƙofar karɓar kuɗin. In kuma irin wannan abu ya faru, to sai ya zama mutum irin shekarun da muka saba, kamar da muka saba da mu 'yan Najeriya kullum sai an ta ɗaga mana ƙafa, sai an ta ɗaga mana ƙafa, irin yadda gwamnatin Saudiya duk shekara akan bin wasu ƙa'idoji mukan samu irin waɗannan matsaloli. To shi yasa suka buƙaci a faɗakar da mutane a daure, wanda duk yake da niyyar, muna roƙon Allah ya ƙara masa damar kuma ya buɗe masa ƙofofin arzikinsa ya samu abin da zai zo ya biya. To a daure a yi shi kafin waɗannan kwanaki 49 masu zuwa, don in ya kubce to kuma sai ya zama adadin da za a samu ba shi da yawa, ko kuma damar da za a samu in an isa sai ya zama hidimar da za a yi wa mutane ta gagara saboda kuɗinsu bai shiga da wuri ba. An experiencing irin wannan abun bara a wurin aikin hajjin bara, sakamakon rashin shigar kuɗin mafi yawan alhazan Najeriya da wuri, ya zama cewa a wasu wuraren ba a samu wuri da za a zauna ba. To sakamakon haka suka nemi hukumar a roƙi mutane, duk wanda aka ji labarin yana ƙoƙarin Zuwa aikin hajin ko ya ba da wani abu na kuɗin ajiya, to a gaggauta a samu a biya. Shi yasa nake haɗawa da addu'a, wanda kuma abin nasa bai kammala ba ne, Allah ya kammala masa. Wanda kuma ma ba shi da shi kwata-kwata, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya taimaka wa bayin Allah waɗanda ba su yi aikin haji ba, Allah ya ba su dama, Allah ya yassare mana al'amuranmu, Allah biya wa kowa bukatunsa na alheri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, Allah ka ɗora mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ilmantar da mu addininmu, Allah ka sanya mana kwaɗayin addininmu, mu koma zuwa gare shi, mu riƙe shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Allah ka tsare mu daga karkacewa, Allah ka tsare mana samarinmu, ka ɗora su akan tafarki madaidaici, Allah ka hana su lalacewa ta hanyar shaye-shaye da zinace-zinace da luwatsi da karkacewa kowace iri, ka hana su sace-sace da haura gidajen mutane. Allah ka ba mu tabbataccen zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah kuma ka rufe asirin 'yan uwanmu a Gaza, a Falasɗin, waɗanda suke ƙarƙashin zaluncin Yahudawa da cutarwa da kisa na ƙananan yara da mata. Ya Allah, ka fidda su daga wannan hali. Allah kuma ka kawar da zaluncin waɗannan azzalumai da irin abin da suke a bayan ƙasa. Allah kai mai iko ne akan komai. Allah kai ka san halin kowa da irin abin da kowa yake aikatawa. Allah ka tsaftace mu, ka tsaftace mana niyoyinmu, ka kyautata mana halayenmu, ka sanya mana son juna, ka ba mu haɗin kai. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.